Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, yan uwa masu kallon mu, lale marhaba a cikin shirin Zo Mu Zauna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, muna tare da ku a cikin wannan shiri na Zo Mu Zauna, inda muke tattauna al'amari na zamantakewa tsakanin al'umma, zamantakewa tsakanin ma'aurata, tsakanin 'ya'ya da iyayensu, tsakanin maƙota, tsakanin al'ummar unguwa ma da mutanen gari, da duk wani abu da zai kawo mana ci gaba a cikin rayuwarmu ta hanyar tattalin arziki ko addininmu ko ma abin da ya shafi shugabanci da jagoranci a cikin al'umma. Ta yaya za mu kawo ci gaba, kuma ta yaya za mu iya kawo wa kanmu mafita akan matsaloli da suke tunkaranmu? Yan uwa masu albarka, idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce mun fara bayani akan abin da ya shafi alaƙar ma'aurata da surukai, musamman suruka uwar miji. Mun kawo wasu muhimman al'amura, kuma kuma kun ba mu taku gudunmuwa a kan abin da ya shafi alaƙar da ya kamata ta kasance tsakanin ainihin wato mace da kuma mahaifiyar mijinta, wanda kuma mun yi tsokaci shi kan shi tare da surukansa, mahaifa ko 'yan uwa na matarsa. Mun yi wasu bayani, mun kawo wasu muhimman al'amura daga ciki a gurguje, mu ɗan yi ɗauraya kafin mu ɗora a kan muhimmai abubuwa da ya kamata su kasance tsakanin wato surukai da kuma 'ya'yansu. Muka ce abu na farko, ya kamata ke ko kai ku zaɓa ma kanku surukai na gari. Kyakkyawan zaɓi tun kafin ma ta zama surukarki ko ta zama surukarka ko ya zama surukanka ko su zama dukansu. Yana da kyau wani abu ne ka kalli dangi, ka kalli asali. Addini ya yi wannan bayani kuma ya kwaɗaitar akan cewa a yi haka kafin a yi aure. Don haka ki san wace ce surukarki tun kafin ki shiga a gidan. Abu na biyu da muka yi bayani wanda zai taimaka a iya samun kyakkyawar alaƙa tsakanin ita suruka da kuma 'yarta shine mu karɓi junanmu. Mu sani cewa muna da bambanci a fahimta da mu'amala da sanin wasu abubuwa, ko yadda muke karatu ko kallon yadda abubuwa suke kasancewa. Ki sani cewa idan kika je gidanki to kin ƙulla wata alaƙa da wani dangin, za ki yi mu'amala da su. To kada ki ɗauka kowa yadda kike haka kowa yake. Kar ki ce ke ɗabi'arki da yadda kika taso da al'amuranki ko da yadda kike tunani kuma dole kowa haka zai zama. A'a, ke ma baiwar Allah, ke da kike uwa, ki kalli 'yarki da wannan mahanga cewa ta zo daga wani gidan, tana da nata tarbiyyar, tana da nata al'adun, tana da yadda take hange ko take wato kallon al'amura. Yanayin da ta taso yana da tasiri a kanta. Don haka mu karɓi junanmu, in dai ba an saba ma Allah ba subhanahu wa ta'ala, ko kuma wani abu wanda yake gaba ɗaya ya saba ma yanayi na zamantakewa. Mu karɓi junanmu da bambancin da muke da shi. Wannan wani abu ne muhimmi. Muka bawa ita wannan wadda ta shigo dangi a shawara cewa ta zamanto tana shiga al'amuran da suke faruwa muhimmai a ainihin surukanta. An yi haihuwa, an samu ci gaba, wani abu na alkhairi na farin ciki, ki taya su, ki shiga a yi tare da ke, A'a, wani abu ne na jaje ko wani abun da ya faru ya zamanto ana ganin ki. Wannan a kasancewar ki shiga cikinsu wani abu ne muhimmi, ki taya su a kan al'amuran da suke yi. Abu na gaba da muka kawo shine mutunta juna. Ki zamanto mai mutunta dangin mijinki, ka zamanto mai mutunta dangin matarka, surukanka, musamman ita uwa, sawa'un ta gefen miji ko ta gefen ita mata, iyaye ne wanda galibi sun fi shiga, an fi yin wasu al'amura da su fiye da iyaye maza. Shi yasa muka fi mayar da hankali akan wato surukai mata, musamman kuma ita wadda take uwa ta miji, saboda galibi ita yarinya ko kuma wadda aka aura takan shigo cikin gidan ne, musamman mu a al'adarmu na Hausa wani lokaci akan shigar da ita cikin dangin mijin, gidanta yana tare da dangin miji, ko kuma ko ba haka ba za ta iya kasancewa a unguwar da ainihin dangin mijin suke. Don haka muka ba wannan muhimmanci. Abu na gaba da muka faɗa shine tahadu tahabbu, wato ku ba da kyauta kuma a soko. Kyautatawa tana da daɗi, tana sanyaya rai. Kasance mai kyautatawa ga ainihin surukakki, kai ma taimaka mata wurin kyautata ma danginka, musamman idan wani abu ya taso da ake buƙatar a ce akwai wata kyautatawa a ciki, kar ka batta ta shiga cikin danginka ba tare da ka tallafa mata da abin da za ta kyautata a ainihin wannan dangi naka ba, da ma ita nata dangin ita ma a tallafa, a ƙarfafa soyayya. Kyauta tana ƙara soyayya. Muka ce za ki iya neman shawarwari da nasiha a wurin musamman ita a surukakki, uwar mahaifiya ga ainihin mijin naki, na abubuwa waɗanda kika san cewa ta san su kuma za ta so a ce kin nemi shawara a wurinta. Muka ce a nan ba muna nufin ki je ki kai mata ƙorafi na zamantakewarku da ɗanta ba, a'a. A nan muna bayani wasu muhimman abubuwa na zamantakewa, misali abinci, irin abincin daɗin nan na gargajiya, ko saƙa ko kitso ko wasu abubuwa, ki yi mata ko ta yi miki ko ki nemi shawararta. Abu na ƙarshe da muka kawo a satin da ya wuce shine yana ɗaya daga cikin abin da zai kawo kusanci tsakaninki da surukarki da soyayya da tattaunawa a tsakani, shine wato neman tarihi da labari irin abin da ya faru na da, na baya, tuna baya, musamman na ita rayuwarta, ya suke, ya 'yan mata suke a da, yaya kasuwanni suke a da, ya ake yin wato ƙawaye da, ya me suke yi, wasanni irin na 'yan mata na da. Tarihi ma na shi kanshi mai gidanki wani abu ne wanda surukarki za ta iya baki, za ta zaɓi abin da ya kamata ki sani wanda zai ƙara muku nishaɗi tsakaninki da ainihin mijin naki, kuma ya ƙara soyayya tsakaninki da surukarki. Allah ya sa mu dace. Sai abu na gaba wanda shine sabo a wannan sati insha Allahu ta'ala, muna tunatar da 'yan uwa masu kallon mu irin da yadda muka yi satin da ya wuce, za mu buɗe layi idan lokaci ya yi, za ku ba da taku gudunmuwa akan alaƙar da take tsakanin suruka da kuma ita yadda ta shigo wannan dangi, ko kuma ma shi kanshi mijin da nashi surukan, da hanyar da ya kamata mu kyautata. So abu na gaba mai muhimmanci da ya kamata ki kiyaye, kin shigo gida kin samu surukai, to shine akwai ladubba na ziyara. Ladubba na ziyara, misali idan za ki je musu, za ki kai musu ziyara, yana da kyau musamman wannan lokaci da muke da waya, ki kira ki ji suna nan, ki kira ki ji ba damuwa za ki shigowa a lokaci kaza, kina so ki kawo musu ziyara. Wannan ko da an baki ƙofar cewa za ki iya shigowa kowane lokaci, to babu damuwa ki nemi izini kafin ki je, sawa'un ita surukar taki ce ko kuma sauran dangi, ƙannansa ko yayyansa. Kan ki je yana da kyau su san kina nan tafe.
Yana da daɗi ka sanar da mutum kafin ka zo. Abu na biyu, 'yar kyauta koya take, 'yar miyar kuka, miyar kuɓewa busasshiya, 'yar daddawarki, ɗan wani abu, in kuma da ɗan abin marmari ma da ba a rasa ba, ki ɗan je da shi a mijinki, ya zamanto kun sanya shi cikin wani tsari na tafiya, na kyautatawa, na ziyara. Ba wai sai an samu matsala ba ko jaje ko kuma wani buki sannan ne zaki je. A'a, yana da kyau dai a ladabi ya zamanto akwai kyautatawa. Bayan kin nemi izini kuma ya zamanto akwai ɗan kyautatawa. Kuma kada ya zamanto kullum kina hanya, kullum ke ce a ganki. A'a, yi shi akan tsari, lokaci bayan lokaci. Lokacin da kika san cewa ana marmarinki, ana kewarki, sai ki zaɓi lokaci sai ki je. Sannan kada ki je wani lokaci, ki kiyaye, akwai lokacin da akwai buƙatar ki zauna ki wuni, akwai kuma wani lokaci da watakila ɗan lokacin da kike buƙata bai wuce ɗan mintuna ba, minti 10, minti 15, minti 30, awa ɗaya kin dawo gida. Afuwa. Wannan shine abu na farko da muka kawo, shine ladabin ziyara. Suna nan da ɗan dama, sai mu kiyaye su yayin da za mu kai ma ainihin ziyara ga surukanmu. Sai abu na gaba shine biya musu buƙata. Biya musu buƙata kamar watakila tana so a raka ta zuwa asibiti ko kasuwa ko wani wuri, je ki tare da ita. Kin ji cewa ta je, shi kenan za mu je tare da ke. Ko kuma a tana so a sayo mata wani abu, kuma kin sani ke kina zuwa, watakila ita ba ta shiga kasuwa ko ba ta zuwa wurin, ke kuma kina da damar da za ki iya zuwa. Don haka ce mata zan sayo miki, ko kuma za ki je kasuwan ma ko za ki je wani wuri da galibi mata suna da buƙatar irin wannan, kira ta ko je mata ki ce mata to za ki je wuri kaza, tana da wata buƙata na abu kaza ko kaza ko kaza, ki biya mata buƙatunta na ainihin irin waɗannan, ko rakata ko kuma ki hidimta mata, yana taimakawa wurin ƙara soyayya. Sai abu na gaba, idan ta kasance kuma kuna tare ko tana da kusanci da ke, ga gidanki ga nata watakila a unguwa ɗaya, to fa yanzu alaƙar da haƙƙin da yake kanki ba guda ɗaya ba ne na surukantaka. A'a, akwai kuma haƙƙi na maƙotaka. Haƙƙin maƙotaka suna nan da yawa: kyautata mu'amala, haƙuri da juna, a kau da kai saboda ana yawan haɗuwa. Surukar da kike tare da ita kusan ko da yaushe ko kuna maƙotaka da ita tana da bambanci da wadda take da nisa. Don haka sai kin zamanto mai yalwar zuci, mai kyautatawa sosai, mai haƙuri da kau da kai. Sannan kuma akai-akai a ɗanyi wani abu na marmari, ɗan abinci a kai mata na kyautatawa. Balantana a ce kuma kuna gida ɗaya tare da ita, wannan ya ƙara faɗaɗa, ya ƙara yawa haƙƙin da yake kanki da kuma ƙoƙarin da ya kamata ki yi ya wuce na wadda take da nisa, ba ta tare da ke. Sai abu na gaba shine muhimmi. Wayancan na baya suna da muhimmanci, amma fa wannan muhimmancin sa yana da yawa, yana da girma. Shine ki kasance mai yalwar zuci, ki kuma sa a ranki cewa za a iya samun saɓani. Dama Bahaushe na cewa zo mu zauna zo mu saɓa. Ko yaya ne za a iya samun kuskure, za a iya samun rashin fahimta, haka ake zama. To amma rashin fahimta da kuskure baya nufin gaba da ƙiyayya da kuma shi kenan yanke zumunci da yake tsakani. A'a, kamar yadda muka faɗa, tsakanin ki ma da taki mahaifiyar sai ki iya samun saɓani, ko da mahaifi ko da ɗan uwa. Muka ce shikenan sai a yanke alaƙa, shikenan ba wani zumunci, shikenan a shiga gaba. A'a, ki ƙudurta a ranki, ki sani cewa za a iya samun saɓani, za ki iya samun akasi abin da kike zata, wani abin zai iya shigowa, shedan zai iya shigowa. Amma abu mafi kyau, mafi alkhairi shine a nemi hanya ta kyautatawa, ta sulhuntawa, ta mayar da zumunci. Ke ki zamanto mai yalwar zuci, mai karɓar saɓani, ko da an samu saɓani wannan ba zai haifar da gaba ba da ƙiyayya a tsakani.
Ki yalwata zuciyarki, Allah subhanahu wa ta'ala ya miki albarka. Abu na gaba, kada ki sanya mijinki a cikin saɓani. Abin da nake nufi a nan, tare da 'yan uwansa, ki sa shi ya zamanto akwai wasu matan ita za ta kawo ta zamanto wato a wurinta za a kawo gulma na mijinta ma, ai ƙannansa ne, ai yayyansa ne, ai shi kaza ne, shi kaza ne. Ko kuma ke ki taimaka ki ɓata mijinki a wurinsu. Kar ki zamanto haka. Kin shiga cikin dangi, to zamanto mai kyakkyawar lafuzza akan mijinki, kuma su ma kar ki ba su ƙofa na ɓata mijinki. A'a, idan irin waɗannan abubuwa sun zo wanda yake watakila tsakaninsu ne, ki ce a wannan tsakaninku ne, kar ki shiga ciki. Rikici na iyali na tsakaninsa da 'yan uwa. Balma abin da zan baki shawara, kasance kamar wannan tattabara ta kawo zaman lafiya. Ki zamanto mai ƙoƙarin sulhuntawa ko da kin ga cewa akwai saɓani tsakanin mijinki da 'yan uwansa. Ki shiga ki ba da gudunmuwa wurin kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya da sasantawa tsakaninsa da danginsa. Kada ki yi amfani da wani saɓani da zai shiga cikin dangi ki ƙara rura wutar. Watakila ke kin samu dama kamar yadda wasu suke yi, sai ya zamanto ta ƙara rura wuta, ta janye shi gaba ɗaya, ta raba shi da dangi saboda wani saɓanin da yake tsakaninsa da danginsa. A'a, kasance mai sulhuntawa, mai gyarawa, ba mai ɓatawa ba. Abu na gaba da za mu kawo, 'yar uwa mai albarka, shine kamata dinu tudan. Kamar yadda kika yi to haka ke ma za a yi miki. Idan kika munana alaƙar ki da surukanki, musamman ita suruka uwan nan, kika munana alaƙa, kika ƙuntata, kika munana lafuzza wanda bai dace ba, kika yi mata hukunci tun kafin ki je gidan ma, kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata, irin sunaye da ake faɗa akan uwar miji ko suruka, kika yi wannan hukunci, kika munana zato a kanta, kika shigo kuma kika ƙuntata mata, kika munana mata, to fa ki sani wata rana ke ce za ki zamanto uwar miji. Domin Allah ya sanya albarka a cikin rayuwar ta yi tsayi, kin haihu, to fa za ki aurar. To kuma abin da kika yi ke ma za a yi miki, bashi ne kike ci. Na haka shawara ta gare ki, yar uwa mai albarka, ki yi mu'amala da ita irin mu'amalar da kike so a maki. Irin mu'amalar da kike so a miki, to ke ma ki mata. Kada ki muna na zato ko ki muna na aiki ko ki muna na mu'amalar ki tsakaninki da ita, domin fa zai iya dawowa kanki nan gaba. Yadda kika yi musu, ke ma za a iya zuwa a yi miki. Kyautata don ke ma ki samu kyautatawa. Sai abu na ƙarshe da za mu faɗa a wannan sati kafin mu je hutun rabin lokaci insha Allahu ta'ala, shine ki zamanto mai kau da kai akan ƙananan abubuwa. Ki zamanto mai kau da kai akan ƙananan abubuwa. Kada duk abin da ya faru ki ce za ki yi magana, ko menene za ki shiga ciki. Akwai abin da bai shafe ki ba, kar ki kutsa kai ki shiga. Wani lokaci mata da yawa su suke jama kansu damuwa a cikin dangi. Ki kiyaye, na ɗaya ki kau da kanki akan al'amura watakila ke ce zai shafa ma. A yi miki wani abu, irin abu ƙarami ne wanda bai taka kara ya karya ba, abin da zai iya wucewa. Kau da kanki daga gare shi. Ji kaman baki ji ba, ki gani kaman baki gani ba. Ki kau da kai, ki zauna lafiya. Kada wasu abubuwa su zo suna faruwa kina sa baki ko ki kasa haƙuri a kai. Wannan sai ya zama babba, sai ya haifar da damuwa a cikin abin nan A cikin dangi. Ki zo ki sa baki a ce kin faɗa, kuma al'amura su zo su lalace. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Na ga lokaci yayi da za mu je rabin lokaci insha Allahu ta'ala. Idan muka dawo za mu ɗora insha Allahu ta'ala. To ina ganin za mu ci gaba da tattaunawa a kai. Wayannan abubuwa, yan uwa masu albarka, kamar yadda muka yi bayani, a lalle ne ki kasance kin shigo cikin dangi tare da kiyaye wayannan muhimman abubuwa da muka faɗa a yau da kuma satin da ya gabata, cewa wayannan al'amura su ne za su taimaka miki yayin da kika shiga dangi ki zauna lafiya da su, kuma cikin gida a samu kwanciyar hankali, a samu zaman lafiya, a samu ƙauna da soyayya a tsakani. Kada ki kuskure ki shigo cikin gida kuma kina gaba da dangin mijinki, ko kuma kai ka auro ta kuma ya zamanto akwai gaba da saɓani tsakanin ka da dangi da surukai na ainihin wato matarka. Wani al'amura suna ɓata zamantakewa, kuma ba za a taɓa samun kwanciyar hankali ba idan aka ce dangi ba sa maraba ko ba sa marhaba ko ba a jituwa tsakanin su da ainihin wayannan ma'aurata. Don haka wannan ginshiki ne a zamantakewa, kuma yakan kawo ci gaba da zaman lafiya idan aka kiyaye. Akwai wasu kalamai da ya kamata ke a matsayinki ta matar gida kuma da kike da surukai ya kamata ki kiyaye. Kada ki furta su a gaban ainihin surukarki. Ko da kina kyakkyawan niyya, kina nufin alkhairi, amma fa faɗan waɗannan kalmomi za su iya janyo miki damuwa, za su iya kawo miki damuwa a cikin, za a iya miki fassara mummuna. Kina nufin kaza amma a yi miki fassara. Daga ciki zan faɗa, kuma su ma za mu tattauna su insha Allahu ta'ala yayin da muka buɗe layukanmu domin mu ji daga gare ku irin waɗannan kalmomi da mai kamata a ce mace ta furta ba a gaban surukarta. Kada a munana mata zato, kada a fassara ta ba daidai ba. Daga ciki shine wuce iyaka wurin bayanin mijinki a gaban surukarki. Ki nuna kin fi kowa saninsa misali. Ai ba haka yake ba, ai haka yake. Ai shi in kika ga yayi kaza to abu kaza yake nufi. Kowace uwa tana ganin ta san ɗanta cikinsa da wajensa. Ki kyautata wato lafuzzanki a irin wannan. Ki san me ya kamata ki faɗa. Kada ki nuna kin fita saninsa. Za ta iya munana miki zato, za ta iya fahimtar ki akan kuskure. Ƙaramin abu ne amma zai iya zama babba. Ita ma ta san shi. Shigar da bayanin ta yadda za ta iya fahimta. Insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora bi iznillahi ta'ala. Ku kasance tare da mu. Wassalamu alaikum.